Kaga malam, ba maganar wasa ce ta kawo ni. Ka daina yi min wasa. Kar na je na gaya maka abin da zai ɓata maka rai.
To, Allah ya baki haƙuri. Ina sauraron ki. Wace magana zaki?
Kin ga ki yi haƙuri Bilkisu. Ki kwantar da hankalinki, abin ai ba na kuka ba ne. Insha Allahu idan kika yi haƙuri komai zai zama daidai. Ke ma ki dawo ki yi rayuwa kamar yadda kowa yake rayuwa. Ki yi haƙuri.
Na natsi Yusra, babu miji, babu mahaifiya, ina natsuwa a tattare da ni.
Shi ne abin da zai raba ni da Bilkisu har abada, kuma ba za ta sake ganina ba.
Yauwa 'yar gari, gara ki nutsu da kyau, zama da wanda baya haihuwa ai asara ne.
Waya sauro zan gaya maka cewa na rabu da mutumin nan ne. Na gaya ma na rabu da Nazifi, babu wata mu'amala tsakanina da shi. Amma yanzu kana ƙara gaya min magana kan Nazifi. Dala da Annabi ya sheka haka. Haba.
Ado, ashe dai har yanzu baka daina hasala ba. Da an taɓa Nazifi ga baki ɗaya sai zuciyarka ta hauka hayayyaka. Wai Ado, bari in tambaye ka. Ka san cewa duk inda aka ganka sai an tambaye ka Nazifi, da an ganka an ga Nazifi ɗan Juma da ɗan Jummai ne?